Al-Mahdi.
Eh.
Menene yasa ka wannan ikirari? Kuma ta yaya shin wannan littafi naka da kai da ka bayyana shi a matsayin The Call ko kuma wani saukaki, a ina ka same shi?
Daga Allah.
Menene hujja na kasancewa kai ne Almahadi?
To, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in kun koma zuwa littattafan shi, ya gaya muku cewa a ƙarshen zamani, ko ba haka ba, ya cewa akwai wanda zai bayyana daga gidan shi, ko daga Ahlul Bait, ko ba haka ba, zai zo muku da hujjoji. Hujjojin nan kuma ba daga Qur'ani ba ne kaɗai, zai zo muku hujjoji daga Taura, daga Injila, daga Alƙur'ani, sannan banda ma daga Qur'ani da science proof na. Yanzu misali, in ka ce kai ɗan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yanzu ba ana da haƙ, amma in ya zo ɗaya, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To, ka kuma ce kafin ma zuwan Almahadi, kafin bayanin Almahadi, kai ne Jesus Christ. Sannan kuma ka ce kana da hujjoji akan haka.
Yes, ka san menene shi yasa ba ku je an yi neglecting the scripture? Kun tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Imam Mahdi zai bayyana, jahilci zai yi yawa. Ka gane? Ya ce ignorance. Ka gane ko? Za ya ce lokaci zai zo da za yi refuting din, za yi rejecting din wani hadisai, za a ce wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku cewa Imam Mahdi, saboda jini biyu ne an haɗa gida. Shi yasa tarihin Annabi Ibrahim daga farko har ƙarshe an sake ba da shi, wanda ba taɓa wanda ya taɓa ji, yana nan cikin wannan littafin. Tarihin Annabi, abin da ya sa baban Annabi Ibrahim ya kishi, yana nan a ciki. Abin da mutane na suke ɓoyewa yana nan a ciki, abin da ba sa son ku sani, eh? Sannan kuma labarin Annabi Adamu wanda ba wanda ya taɓa ji, so da shi Adamu shine ya san labarin shi. Shi yasa a Bible an gaya muku, eh? The first man, Adam, eh? Became what? A living man ba? And the second man, eh? Adam, eh? The first man, Adam, was created from the dust, became a living man. And the second man, oh sorry, to ai inda matsala yanzu kenan. And the second man, eh, is the heavenly spirit. Ka gane? Ban san yadda zan sa muku shi a wannan ba. Ka gane? Sirri ne aka ɓoye a wurin. Bari kafin zan fassara muku wannan yanzu nan, kafin mu je sauran. A Bible, Apostle Paul ya ce muku a littafin shi na Hebrew, Romans da sauran da sauran messengers, ya ce akwai sihirin da Allah ya ɓoye, amma ba wanda ya san shi, sai Holy Spirit ne zai zo ya bayyana muku shi. To waye Holy Spirit ɗin? Yana nan a cikin Bible. Sannan kuma banda wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimin duniyan nan kashi 27 ne, amma abin da shi ya koyar da wanda mutane suka sani is 2% out of 27. Aka ce, "Ya Rasulullah, waye zai zo da wannan sauran ilimin?" Ya ce Imam Al-Mahdi, Muhammad Al-Mahdi.
Yanzu wannan kira na
Akwai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musulmi ne ko Kristan ne shi?
Musulmi ne, shi ya zo da musulunci.
Jesus musulmi ne ko Christian ne shi? Me Qur'ani ya gaya mana? Na san kai musulmi ne, me Qur'ani ya gaya mana game da shi? Eh? Now, zan gaya muku wayansu verses yanzu nan. Ba sauri kuke yi ba ko? To, ba eh, to shikenan, ina zuwa. Just.